Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka, ko kuma in ce muku wannan makaranta tamu mai albarka. Ubangiji Allah ya ƙara rufa mana asiri, Allah ya tara mu a Darar Salamu, gidan aminci. To, muna nan muna baku wannan karatuttuka kai tsaye daga wannan gidan TV namu mai albarka. Wato shi wannan al'amari na ilimi na taurari, a har kullum ina daɗa gaya muku, shi kowanne irin abu fahimta ne, kuma komin yadda ka kai da fahimta abu, kamar yadda wani nassi na Alƙur'ani wata aya take cewa wa fawqa kulli zi ilmin alim, haka ne. In ka ji wane yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza, especially a ce abin da ya shafi tarihi na manzon Allah ko wani abu, to idan wani ya zo kuma ya hau kai daga inda ya tsaya, sai ka ji wancan kaman ruwa ne aka ciko kofi, sai aka sa ɗan farce haka aka ciro. Kaga me aka yi? Ba a yi komai ba. To haka tarihin ilimi yake. Yanzu akwai mutumin daga ranar da aka haife ka zuwa ranar da zaka koma ga Allah, zuwa abubuwan da zaka samu in ba za ka gaji ba, idan aka zauna aka fara rubuta wannan ilimi ya zo da shi gabaki ɗaya. Za ka yi mamaki, za ka ce a'a, ai ƙarya ne, wannan abu ba haka ba ne. To ka koma labarin ƙissan Annabi Musa da Kaduru, ka je in ka bashi matsayi na waliyi ne ko na annabin Allah, to kaga ai wannan ilimi ne yake da shi na zahiri, wannan kuma yana da ilimi na baɗini. To ilimin baɗini shine kamar wannan abu ne wanda baka san da shi ba sai in an sanar da kai, sannan kuma baka da ilimi a kansa. To shi ko wancan doka ce, sannan kuma shari'a ce, shine littafi wanda Annabi Musa sai ya ga abu Allah ya ce ya faɗa. Shi ko wancan baɗini ne. To wannan ilimi baɗini ne shi. Sai da haka wanda baya so ya sani, to ba mu ce dole dole sai ka fahimta ba, ka je ka fahimci abin da ka fahimta. Sannan muna gaya muku muna gida na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, yanzu mun tafi gida na 10. Wannan gida na 10 fa muna daɗa gaya muku abu ne mai tarin ɗimbin albarka, sannan ya ɗauki abubuwa da yawa. Duk wani mulki da ka sani a duniyan nan ana yin sa. To in dai mulki ne na duniya, to wannan gida ne na mulki duniya. Sannan masu wannan taurari, masu wannan birji, mutane ne wanda tun suna yara za ga Allah ya yi su da hikima, kuma Allah ya yi su da basira, kuma Allah ya yi su da hazaƙa, kuma Allah ya yi su da dukkanin abin da zaka gaya musu za su kiyaye shi. Saboda shi gida ne na mulki, kuma gida ne na abin da mulki ya ƙunsa, kuma shi mulki ba a yin sa da hikima. Kamar yadda akwai wani annabin Allah da Allah ya tashi bashi mulki, sai ya ce masa ya ƙara mashi da wasu abubuwa waɗanda ba wai dukkanin sauran mutane ne suke da shi ba. To haka ake son mai mulki ya zama. To saboda haka shi yasa mai wannan birji za ka gan shi mutum ne mai bala'in gane abu, saboda in Allah ya bashi mulki za ka ga yana kiyayewa. Sannan bayan haka kuma wannan birji ya ce idan waɗannan masu birji duk inda suke za ka same su mutane ne waɗanda idan kai musu practical a kan lamari, ka san practical ai kamar da 'yan asibiti suke yi, irin masu zuwa wannan ɗin nan. To haka su in dai mutum na da wannan birji, ko da ɗanka ne, to kakka ce za ka dinga ɗura mai abu kamar yadda ake ɗura mai a cikin tankin mashin, ba zai ɗauka ba. Shi yana son practical ne, shine ka ɗan dinga nuna mishi wannan abun zare ne, wannan allura ce, wannan ga ƙofa nan ta alluran nan, in ana son a yi ɗinki wannan zaren haka ake kamo hanci ɗaya. Kaga hanci biyu ke da shi, in aka ninka to ɗaya zaka kamo, sai ka ɗan yi haka, ka ɗan sa mai miyau don ya miƙe haka, sai ka zira a wannan ƙofan alluran, sai ka jawo. To idan ka zo zaka ɗinke wando, kaga nan haka zaka kama haka. Idan ka kama sai ka in ka tsira haka, to ka jira ta nan za ta fito, sai ka jawo, sai ka dawo nan, sai ka to duk abin da kai musu practical, mutane ne masu bala'in kwanya, za su fahimce ka. Amma an kace za ka musu abu satatatatata, ba za su gane ba, ko dukan su za ka yi, sannan za ku ta samun matsala, ba za su fahimce ka ba. Sai da haka shi mai wannan burjin, ko babba ne ko yaro ne, in ka zo ka mai abu a hankali a hankali in kana so ya gane. Sannan mutane ne masu hangen nesa, kuma mutane ne waɗanda suna da fahimta, kuma mutane ne waɗanda Allah ya yi su da gane abu, sannan kuma mutane ne waɗanda ba su da kasala, sannan kuma mutane ne waɗanda suna da ganin girman al'umma, sannan kuma mutane ne masu ɗa'a, sannan kuma mutane ne waɗanda suna da shiru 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 shiru, amma fa shiru shirun ba na jin tsoro ba.
Wallahi in ka sake ka taka su, yayin da suka tashi matsike ka, ka san yadda ake ma cinnaka idan ya ciji mutum akan siminti, haka za su mutsitsike ka. Sai da haka masu da taurari, ka bi su a hankali. Idan ka gano suna da shi azar'o'i da matsa musu, ko da 'ya'yanka ne, za su iya gaya ma maganan da kai baka yi tunanin za su iya gaya ma ba. Saboda shi mai mulki, wani mulki wani abu ne na Allah wanda yake ba wa bayinsa ya ara musu. Saboda haka abu ne mai kyau. Sannan kuma suna da abin haushi. Wani lokaci kayi kayi su abu ba za su yi ba, saboda su su nuna ma su ba su abu kan dole, sai sun ga dama. Da haka masu wannan burji fa suna abu na ganin dama. Sannan kuma mutane ne waɗanda suna da son kansu. A baya mun yi wani burji shigen irin wannan, wanda ina ganin na biyu ne ko na uku ne, akwai ɗaya da yake da wannan, wanda su ma suna da abu wanda suke na sa kai, kuma haka kuma suna da abubuwa na ban haushi, kuma haka su ma suna da son kansu. So sannan kuma dukkanin sanda za su ƙulla kasuwanci, dama a can baya mun gaya muku za su haɗa da sauru, kuma akwai sumbula. Wannan sun maimaita ne saboda kada ka manta, saboda kasuwanci abu ne mai muhimmanci. Za mu tsaya a nan gurin saboda wannan karatu yana da ɗimbin yawa. Ko mun gaya muku cikin dubu ne muke ɗan ɗaɗɗauko wanda muka ga zai ɗan amfani mutane. Ba duka ba. Ilimin taurari yanzu na burji ɗaya, in dai ka haɗu da mara mugunta, ai ko miliyan 1 ka bashi dan ya fitar ma da komai, wallahi baka taimake shi ba, shi ya taimake ka. Duk abin da ya gaya ma an ka kiyaye, za ka ga rayuwarka tana tafiya kan saiti. To alhamdulillah, za mu dakata.